Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Sadaki, kashi na 18. Bayan fita Hafsat ya faru haka ya zauna yana ta faman lallashi na da kalamai. Ya nuna mun ba fi ƙarshen rayuwata ne yanzu saboda an fasa aure na ba. Na gode ma Allah da tun yanzu ma na fahimci waye shi, inda a ce sai bayan auren ne fa. Kalaman shi da akan gaskiya ne, kuma inda a ce Musti bai karɓi daraja ta ta ya mace ba, da na riƙe su da sun zame mun makami. Sai dai kash, aikin gama ya riga ya gama, kuka na ne ya karu. Sannan yanzu ya faru yana faɗin cewa in Mustapha ya guje ni bai aure ni ba, maza dubu suna nan suna jira na. A raina na ce da ma a ce zan iya da hannun agogo baya, ai da na soya komai kamar bai faru ba. Ba ni da wannan darajar da maza dubu za su dawo gare ni. Na riga na rasa wannan martabar. Nuna masa ne na ji maganar shi kuma na daina kukan a gaban shi. Shi ya takura min na fito falo, Umma da mama suka fara nasu faɗan da nasiha duk da akan yi haƙurin koma ga Allah ne ta addu'a. Sai lokacin na tuna da na yi babban kuskure, na manta da Allah, ban taɓa mai da kaina ga Allah ba. Tunda abin nan ya faru, kai cona ni kuma me yasa ne na haka? Ko domin na yi addu'a Allah ya wulaƙanta rayuwar Mustapha, ya kamata in koma ga Allah. Wata zuciyar ta ce ko ba domin haka ba, ko domin ki manta da baya, ki fuskanci wata sabuwar rayuwar Muhibba. Ina kuka ina roƙon su Umma gafara, na ce su yafe mu, insha Allah komai ya wuce, ba zan ƙara tada musu hankali ba ko in saka su cikin damuwa. Saboda halin da nake ciki ya faru ya ce gidan shi zai tafi da ni ko zan samu nutsuwa. Mama ta ce ya jira Abba ya da tukunna. A ran Abba na da ya faru ya gaya mushi yana son zai tafi da ni gidan shi saboda na sami yar nutsuwa. Abu bai hana ba, ya ce ya tafi da ni, kila canjin muhalli ya saka ni kwanciyar hankali. Ni ma sai na ji daɗin hakan. Jikina na rawa na da kayana, ya ce na ɗauki har da littattafai na da handout ɗina na karatu na saboda daga can zan riƙa zuwa makaranta. Ina haɗa kayana ina sharar kwalla, kuma duk abin da na ci karo da shi in dai daga Mustapha ya fito sai na ajiye shi a gefe. Na ji na tsane shi, na tsani ma wani abu daga ɓangaren shi. In dai yana son dawowa da rayuwata ta ba sai na manta da shi, wanda hakan abu ne mai matuƙar wuya duba da katon taban da ya lafta min a zuciya. Amma ta yaya zan iya manta da shi a halin ya karɓi abu mafi daraja da kima daga ɓangare na? Kafin tafiya ta Abba shi ma ya zaunar da ni ya min nasiha sosai. Ina ta share kwalla ina neman gafara. Ina neman gafara Allah a raina na yi nadama abin da na aikata. Ina jin kunyar iyayena da yan uwana. Abba ya nuna min damuwar da nake ciki kamar ina jayayya da hukuncin Allah ne. Tun da na ji haka sai na sadu na san kuka ko damuwa ba shine mafita ba. Addu'a da neman gafara Allah yanzu su ne akan gaba. A raina na ƙudiri niyyar zan mai da kaina wajen Allah, sannan in dunƙufa roƙon gafara bisa zunubin da na aikata. A ranar na biya ya faru zuwa gidan shi, matar shi Antilela ta karɓe ni da hannu bibbiyu. Ɗaki guda suka bani ni kaɗai, sannan ba su bar ni na zauna ni kaɗai ba. Sai da muka ci abincin dare muka zauna zaman kallon labarai. Da a ƙoƙarin ya faru saboda in saki jikina, yana ta jana da labaran siyasa. Ya san da san shari ta wannan ɓangaren. Sai dai ina ɗan yin yaƙi ne kawai. Allah na tuba, ban san halin da siyasar ƙasar da ita kanta ƙasar take ciki ba. Tunda sai da kwanciyar hankali za ka iya bibiyar waɗannan abubuwa. A ranar na kwana sallah akan darduma domin komawa ga Allah. Don akan darduman ma bacci ya ɗauke ni. Washe gari sai na tashi da sauƙin nauyin zuciyata ba kamar kwanakin baya ba. ‘Yan uwana duk wanda ya ji ina gidan ya faru sai ya ce gwara da ya tafi da ni, idan na samu sukuni. Wayata tana kashe ni, amma kwana biyu a gidan na ji ina muradin kunna wayata, tunda alhamdulillah ina samun sauƙin zuciyata. Bayan na kunna wayata da kaina na kira Hafsat na gaya mata ina gidan ya faru. Sai ta ce min dama yau take shirin zuwa ta gaya min ranar Monday ta sama za mu fara jarabawa. Ba mu jima muna magana ba muka yi sallama tunda ta ce min kila gobe za ta shigo. Sai lokacin hankali na ya dawo jikina, na rasa wasu test ɗin a makaranta, sannan ni yanzu ban san ta ina zan fara ba. Mustapha ya ruguza min rayuwata.
Tsakanina da shi sai dai Allah ya isa kawai. Zamana a gidan ya faru bai bala'in taimaka min sosai, har na fara mai da jikina, na dawo da walwalata kaɗan. Kuma sirrin hakan shine addu'a. Na mai da kaina ga Allah, shi yasa nake jin sauƙin lamarina. Sannan ga karatun jarabawa da na dukufa. Tunda Hafsa ta kawo min note ɗin wasu da aka wuce, ta ce in duba, sannan za mu shiga cikin makaranta mu ga ko za a iya min ko da make up ɗin test ɗin da suka wuce ne. Ina karatun ne amma kamar bana wani ganewa. Abin ya kasa fita a raina. Ina buƙatar na gaya wani ko zan samu salama. To amma wa zan faɗawa? Wata zuciyar ta ce Hafsat mana. Ba ki da kamar ta. Ƙawarki ce ita mai rufa miki asiri. Tana haka yasa na ɗauki wata na tura mata saƙon ta zo gida gobe, ina son magana da ita. Sai kuma na koma ina kuka. Amma a hankali, saboda Anti Laila ba ta bari na ni kaɗai. Da ta ga na shiga ciki na jima, za ta biyo ni ta zauna ta ta jana da hira. In kuma za ta shiga kicin sai ta ce na zo mu je. Kuma duk na san umarnin yaya Faruk ne, kuma tabbas al'amarin yana taimaka min. Hafsat ba ta zo ba sai washe gari, kuma cikin sa'a Anti Laila ba ta nan, ta je gida. Da farko tare ta so mu je, sai na ce mata Hafsat za ta zo. Misalin 10 da wani abu na safe sai ga Hafsat. Gidan ba kowa, Anti Laila tare suka fita da ya Faruk. Zai ajiye ta sai ya wuce ofis. Sai da muka shige ƙuryar ɗaki na rufe ƙofa, sannan na ja Hafsat a tsakiyar gado muka zauna. Amma na kasa iya buɗe baki ne mata magana. Sai na rasa ma ta inda zan fara gaya mata abin da ya faru. Hafsat ce ta gari da kallo na, kuma gashi na ƙi yin magana ya sa ta muskuta. Tana faɗin, "Bestie, me ya faru ne? Ni fa gabana na ta faɗuwa, Allah ya sa lafiya. Ko Alhaji Mustapha ne ya kira ki?" Da sauri na kalle ta kafin ce, "Ai ba zai kira ni ba, ba zai taɓa kira na ba, Hafsat." Cikin mamaki ta ce, "Me yasa kika ce haka?" Ina ƙoƙarin mai da hawayen da suka cika mun kwarmi da ce, saboda ya riga ya gama da ni. Bukatarsa ta biya a kaina, ba ni da sauran amfani a wajen shi. Hafsat ce ta mun zuru kamar bata gane magana ta ba. Sai kawai na fashe da kuka ina faɗin, "Hafsat, Mustapha ya cuce ni. Ya amfani da ƙarfin soyayyar da nake mishi tare da amfani da sadakin da ya biya gaban shaidu, wato waliyanmu, ya biya buƙatar shi a kaina. Hafsat, Mustapha ya rabu da ni ne bayan ya san na ya mace." Gaban Hafsat ne ya buga, ta kwalalo ido kafin ta ce, "Eh." Ni kuma sai kawai na duke ina wani irin kuka kamar raina zai fita. Hafsat ce ta ɗago ni cikin sauri lokaci ɗaya tana jijjiga kafaɗata da muryarta da ke cike da tashin hankali wanda ta ƙara mata sauti. Tana faɗin, "Mi fa ki gaya min, wasa kike yi? Amma dai ba da gaske kike ba." Ina kuka kamar raina zai fita na kalli cikin idanuwan Hafsat. Na ce, "Na so ni ma ya kasance wasa ne, Hafsat. Sai dai ina ba zai iya juya alƙalamin baya ba. Da gaske ne Mustapha ya san na ya mace, ya karɓi duka darajata da kimata ta ya mace, Hafsat." Akan kafafuwanta na sulale ina ci gaba da rera kuka. Hafsat kuma bakinta abinda maimaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba abin da take. Wannan wata irin masifa ce nake ji yau ni, Hafsatu? Take faɗa tana kuka ita ma wurjan yau. Sai kawai muka haɗe kan waje ɗaya. Muka yi ta kuka sai da muka gaji. Hafsat ce ta ɗago ni tana share min hawaye lokaci ɗaya tana faɗin, "Ki min bayanin abin da ya faru tun farko har ƙarshe mu yi ba." Dama ko bata tambaya ba zan gaya mata ta yadda al'amarin ya faru. Ko ba saboda ita haɗin ƙawata ba ce, sai saboda labari na kamar izina ne ga 'yan matan wannan zamanin masu biya soyayya da daɗin bakin namiji. Sannan da masu yarda da sadaki shine aure, da iyayen da karɓar sadakin tun kafin aure. Ni ma gashi nan sanadin haka rayuwata ta lalace. Na rasa abu mafi daraja da kima a cikin rayuwata. Nan na zauna na warwarewa Hafsat komai tun daga lokacin da lamarin ya fara har zuwa ranar da muka kai ta gida muka wuce. Na gaya mata inda ya kai ni da yadda komai ya wakana. Ina ci gaba da kuka na ce, "Wallahi Hafsat, ganin yana mun kuka, sannan ga kalaman shi na cewa shi mijina ne, ya biya sadakina, ko da yayi wani abun da ni babu komai. Tausayin shi da soyayya suka rufe mu ido na aikata abin da daga baya na zo ina nadama. Ban taɓa tunanin Mustapha baya so na ba, jikina yake so sai yanzu. Ya zan yi, Hafsat? Dole in yi kuka tunda na san ko nan gaba ne aure Na tona ma kaina asiri ne. Da wani ido zan kalle shi in ya same ni a fanko? Da wani yare zan mai bayani har ya fahimta? Me zan gaya ma iyayena? Na ci amana, sannan na bata musu sunan zuri'a gabaki ɗaya. Hafsat, ina cikin tashin hankali. In na tuna da abin da ya faru da rayuwata, sai in ji kamar in ma mutu in huta. Da sauri Hafsat ta saka min hannunta a baki ta rufe min baki. Cikin ƙarfin hali ta share min hawaye lokaci ɗaya tana faɗin, ki daina tunanin mutuwa. Ki kuma daina bari yanayin ki na saka ki yi wa kanki mugun baki, ba kyau mu yabba. Ina faman kokawa da zuciyata na ce, me kike so na yi, Hafsat? Ki taɓa saitin zuciyata ki ji yadda take faman buga da ƙarfi. Ina ji kamar rayuwata ba ta da sauran amfani. Da sauri Hafsat ta ce, tunda Allah ya halicce ki kuma ya bar ki a raye da lafiyar ki har zuwa wannan lokacin, to ki saka a ranki kina da amfani. Abin da ya faru kuma duk da sakacinki ne, amma babu yanda za a yi da yanda Allah ya tsara maka rayuwa tun kafin ka zo duniyar. Ko me za ki yi, baki isa ki kauce wa wannan kaddara taki ba. Shiru ta na wani lokaci kafin ta gyara zama ta ci gaba da faɗin, ba ni da sanin gaiba, amma gani na na farko da wannan mutumin na ji bai kwanta min a rai ba. In ba za ki manta ba, mun ta samun matsala da ke a kan shi. Sai yanzu na fahimci komai. Kin yi masa so na hakika da shi yayi amfani ya cutar da ke. Ke kuma kiyar soyayya ta jaki kika ba shi kanki muhibba. Gashi daga ƙarshe ya kai ki ya baro kuma ya gudu bai aure ki ba. Ina sadakin da yake ikirarin ya biya? Inda za ki san sadaki ba aure ba ne, me yasa tun lokacin da ya biya sadakin ba a kai ki gidan shi ba? Kuma in ba domin yaudara ba, ina ruwanki da abin da ya shafi tsakanin shi da matar shi? Wannan ɓangaren ba hurumin ki ba ne. Ke kika ba shi ƙofar da har ya samu dama da nasara a kanki muhibba. Ke ba matar shi ba ke, ba ki da ikon ki taimaka mai ta wannan ɓangaren. Duk namijin arziki ma ba zai kawo zancen matar shi wajen budurwar shi ba. In kuwa ya kawo, to hakika ba mijin aure ba ne. In har yana son ki, ba zai taɓa yarda ya keta miki haji a titi ba. Zai miki tattalin da zai kai ki gidan shi ne ya karɓi komai cikin daraja. Dama mai yaudari ne kuma azzalumi ne, kuma da ikon Allah sai ya ga sakamakon abin da ya aikata miki mai yabba. Ta ƙara faɗa tana share ƙwalla. Ni ma ina kuka ina faɗin, na sani laifina ne. Laifina ne, Allah ka yafe min, Allah ka saka min. Hafsat ce ta dani jikinta ta rungume cikin sigar lallashi ta ce, ki kwantar da hankalinki, ki daina damuwa, ki saki ranki, saboda mu ahalinki in muna ganin ki cikin damuwa mu ma za ki saka mu cikin damuwa. Ki bar damuwa, kada hakan ya fallasa abin da ke ɓoye. Ki saka a ranki an zalunce ki, kuma Allah yana nan a sama, shi ya hane mu da zalunci. Na tabbata shi zai saka miki. Ki saki ranki ki yi addu'a Allah ya baki wata mafitar ta alkhairi. Insha Allah komai zai zo ya wuce. Ina tare da ke har abada mu yi ba, kuma insha Allah za ki samu wata rayuwar. Ki yi farin ciki fiye da wadda kike yi, fiye da wadda kika yi tsammani a baya. Ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, Allah baya bacci, kuma da ikon Allah sai ya saka miki. Da ire-iren kalamanta na kwantar min da hankali, sannan na samu ƙarin kwanciya hankali, sannan ta ce min na mai da hankali na a jikina saboda jarabawar da za mu fara. Na sani in dai na bari Mustapha ya ruguza min rayuwa, to shi ya nasara. Ya kamata na manta da shi na fara rayuwata ba tare da tunanin shi ba ko damuwa da shi. Cikin muryarta da ta dakushe na kalle ta kafin na ce, Hafsat, me yasa kika ce na manta da shi? Kina ganin zan iya mantawa da shi bayan duk abin da ya aikata mun? Sai ta girgiza mun kai kafin ta ce, sai kin manta da shi sannan rayuwarki za ta da daidai. In ba ki manta da shi ba, to haka za ki ci gaba da rayuwa cikin kuka. Abin da ya karɓa daga wajen ki har abada ba zai dawo ba. Kin ga kenan babu amfanin ki bata rayuwarki akan shi. Gwara ki saduda ki bar ma Allah hukunci a hannun shi. Insha Allah Allah shi zai saka miki. Sai na ji daɗin kalamanta. Gaskiya ta faɗa, daraja ta da kimata na rasa su har abada. Sannan kuma ba za su dawo ba. Kenan kuka da damuwa ba magani ba ne, tunda ba za su dawo min da abin da na rasa ba. Hafsat sai bayan la'asar ta tafi, bayan mun yi girki tare ta taimaka mun na gyara gidan. Gaskiya ta taimaka mun wajen bani ƙwarin gwiwa.
Sai bayan tafiyar ta da na zauna na ji zuciyata ta yi wasai. Ba wannan nauyin tunda har mun yi maganar da Hafsat. Na yi mata alkawarin manta da Mustapha har abada a rayuwata. Ganin na samu nutsuwa, hankali na ya kwanta, ya sa Hafsat ta tafi, ita ma cike da farin cikin ganin yanayi na ya sauya. To Allah ya kiyashe mu da aikin zuciya, Allah kuma ya tsare mana gabanmu da bayanmu, ya tsare mana yaranmu da 'yan matanmu duniya da lahira. A nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.